ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan yabo da godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ina mai mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 31 yau ga watan 3, 2023. Muna masu ƙara gode ma Allah wanda ya raya mu, ya tsawaita kwanakinmu muka kai wannan dare na 9, wanda yake yau dare na 10 ne ga watan Ramadan, wata mai albarka, wata mai ɗumbin alkhairai waɗanda suke bayyana da waɗanda suke ɓoye. Allah maɗaukakin sarki ka datar da mu da alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. Ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani da muke gabatarwa a nan wannan anguwa, a wannan masallaci mai albarka, a wannan anguwa ta Cité Député da ke birnin Yamai, wanda wannan shine kasonmu na shidda da tsarin wannan karatu. Yau rana ce ta bakwai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi amfane mu da abin da muke karantawa kuma shi ba mu ikon aiki da shi. Masu tambayoyi, mun canye lokaci saboda ƙurewan cewar lokaci kenan, sai dai gobe idan Allah maɗaukin sarki ya nuna muna za mu zo da tambayoyin da 'yan wasu ka turo. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 183, 93. Yau za mu tashi aya ta 194. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: ash-shahrul haramu bi shahril haram.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Idan ba manta ba, jiya mun tsunduma ne a cikin ayoyin da Allah maɗaukakin sarki yake magana kan jihadi, jihadi a cikin hanyar Allah maɗaukakin sarki don ɗaukaka karmar Allah, don ɗaukaka tauhidi, a ƙasƙantar da kafirai da mushrikai, a ɗaukaka tauhidi, a ɗaukaka addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki yake ta mana bayani dangane da jihadi da yadda za a yaƙar kafirai da hanyoyin da za a bi a yaƙar da su, da kuma ladubba da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu dangane da abin da ya shahi ƙa'idodin da za a kiyaye su lokacin da aka fara yaƙi. Har Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wala ta'tadu, kada ku tsallake iyaka a cikin wannan farmaki da za ku kai ma 'yan adawarku waɗanda ba musulmai ba. Ga hanyoyin da za ku bi, ga ƙa'idodin da za ku kiyayewa, kar ku tsallake iyaka a cikin wannan farmaki da za ku kai ma waɗanda ba musulmai ba. Shi yasa Allah sai ce: wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Kada ku tsallake iyaka, kar ku ga kuke kan gaskiya, kar ku ga kuke tare da manzo, to duk da haka nan kar ku tsallake iyaka a cikin wannan farmaki da kuka kai ma waɗanda ba musulmai ba. Allah ce baya son mutane waɗanda suke tsallake iyaka. Muna magana Allah madaukakin sarki ya sanya wasu watanni, akwai wasu watanni masu alfarma waɗanda aka haramta a yaƙi cikinsu. Haramun ne a cikin waɗannan watanni a zubar da jini, a yi yaƙi ciki saboda alfarman waɗannan watanni. To Allah maɗaukin sarki yana ta karantar da al'umma na manzan tsira sallallahu alaihi wasallam daga cikin ladubba waɗanda ya kamata su kiyaye lokacin da za su kai farmaki, a cikin wani wata ne ba za su kai farmaki ba, a ina ne kuma aka haramta yin yaƙi a wannan wuri. Idan ba manta ba, har Allah madaukakin sarki ashe yake ce muna: wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram. Haramun ne ku yaƙi waɗanda suke kafirai, duk da kafirai ne, haramun ne ku yaƙe su a cikin masallaci mai alfarma, a cikin kewayen Ka'aba, a cikin masallaci mai alfarma, a wannan wuri mai alfarma haramun ne ku yi yaƙi, haramun ne ku kai farmaki. Amma Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa sai yake cewa hatta yuqatilukum fi, har sai in sun yaƙe ku cikin wannan masallacin, wannan wuri mai alfarma. Ba a ba ku dama ku tsokani faɗa ba, ba a ba ku dama ku fara kai farmaki ba, duk da abokan adawa ku ne, sun kashe muku yan uwa, sun jima sashi daga cikin ku rauni, amma Allah bai ba ku dama ku kai farmaki ba a cikin wannan wuri mai alfarma. Amma sai Allah ya ce idan su suka fara suka kawo muku farmaki, to kuma ya halatta ku kai musu farmaki a cikin wannan wurin. Suka kawo muku hari, ya kamata ku kare kanku, ku tsiratar da kanku. Allah to madaukakin sarki cikin irin waɗannan dubarori da irin waɗannan ladubba da yake karantar da al'umman manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, da yake karantar da sahabbai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine sai yake cewa ash-shahrul haramu bi shahril harami, wata mai alfarma da wata mai alfarma. Bi ma'ana wata mai alfarma da aka haramta yaƙi a cikin shi, to ya halatta ku mai da farmaki, ku yi yaƙi kuma a cikin ku lokacin da aka kawo muku yaƙi a cikinsa. Akwai watanni guda huɗu da ake kira ashhurul hurum, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratu Tauba: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, sai ke cewa yawma khalaqa samawati wal ard, sai ce mi minha arba'atun hurum. Daga cikin watanni da Allah ya kaddara guda 12, Allah ya ce minha, daga cikin su akwai arba'atul hurum, akwai watanni guda huɗu waɗanda suke da alfarma, masu albarka, waɗanda aka haramta yin yaƙi cikinsu. Waɗannan al'ashhurul hurum su ne: muna da Zulqa'ida na farko, akwai Zulhijja, akwai Almuharram, sannan akwai wani wata, akwai Rajab. Waɗannan watanni su ne wata guda huɗu masu alfarma waɗanda aka haramta ma kanku ku yi yaƙi cikin wannan wata. Hala ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Cikin waɗannan watanni kar ku zalunci mi, kar ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watanni guda huɗu. To kun ga waɗannan watanni an haramtar da kai yaƙi cikinsu. Ku musulmai, ku sahabbai waɗanda suke tare da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, haramun ne ku kai farmaki a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Allah ya hana. Muka ce akwai Zulqada, akwai Zulhijja, akwai Muharram, akwai Rajab, su ne guda huɗu. To sai Allah ya ce asharul haramu, wannan wata mai albarka da aka haramta muku ku kai yaƙi a cikinsu, bishaharil harami, ma'ana za ku iya ramawa ko za ku iya kai fansa lokacin da suka kawo muku hari a cikin shi, kuma an halatta muku kuna iya ramawa a cikin wannan watanni, a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Bi ma'ana musulunci dan ya haramtar da ku ku kai farmaki a cikin waɗannan watanni, ba ya ba da lasisi ba ne ba da damar cewa in an kawo muku farmaki a cikin waɗannan watanni guda huɗu, ku ya halatta ku kiramawa a cikin wannan wata, haramun ne ku rama. An gane ko? Kenan da aka ce haramun ne ku ku kai farmaki ciki, haramun ne ku ku kai yaƙi, ku nemi yaƙi ko ku ce za ku yi yaƙi cikin waɗannan watanni guda huɗu, to an ba ku damar cewa in an kawo muku farmaki a cikin waɗannan watanni guda huɗu, ya halatta ku kare kanku, ya halatta kuma ku yi yaƙi a cikin waɗannan watanni. Kamar ai Idan ba a manta ba, ayar da muka karanta baya da Allah ya ce ya haramtar da a yi yaƙi a cikin ɗaki mai alfarma, ko a cikin Ka'aba, ko a cikin harami, an haramtar da a yi yaƙi cikin shi. Me Allah yake cewa? Idan su suka yaƙe ku, idan su suka yaƙe ku, wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum. Sai ce mi? Fa in qataluukum faqtuluhum. Idan su suka yaƙe ku kuma ya kamata, ya halatta ku yaƙe su. To haka a cikin waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma da aka haramtar da ku kai yaƙi, idan aka kawo muku farmaki kuma ya halatta ku kare kanku, ku rama, ku yi yaƙi kuma a cikin wannan watanni. Saboda ai in an ka ce an haramtar da muku yaƙi a cikin waɗannan watanni guda huɗu, yanzu kafirai za su samun mi? Za su samun damar da cewa za su ƙyale ku sai waɗannan watanni guda huɗu sun zo, ko ɗaya daga cikinsu ya zo. Yanzu za su same ku mi? Za su same ku arha lalas, za su su lallashe ku, su kakkashe ku, tunda ku addinin ku ya haramtar da ku yaƙi a wannan wata. Kaga abin sai ya koma aikin banza. Allah ba zai haramtar da yaƙi ba. Da Allah ya haramtar, ku ku yi tsari, ku yi tanadi na kai farmaki cikin waɗannan watanni, ko haramun ne musulmai ku yi. To amma me idan aka kawo muku farmaki, ya halatta ku kare kanku, ya halatta ku rama. To shine Allah madaukakin sarki ana yake cewa ash-shahrul haramu, lalle wannan wata mai alfarma da aka haramta muku yin yaƙi cikinsa, bishahril harami, ya halatta in an kawo muku hari ku ku kare kanku, ku rama, ku rama a cikin shi. Sai Allah yake cewa wal hurumatu qisas, a cikin waɗannan watanni na masu alfarma akwai kisasi, akwai ramuwa, akwai ramuwa. Shine ma'ana alhurumat qisas. Waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu da muka ce, Zulqada da Zulhijja da Muharram da Rajab, watanni masu alfarma akwai kisasi cikinsu, akwai ramuwa. Idan aka kawo muku kuma halatta kurama. Allah maɗaukakin sarki yake cewa faman i'tada alaikum, duk wanda ya tsallake iyaka akan ku, ya wuce gona da iri, ya yi muku izgili, ya yi muku abin da bai dace ba na kai muku farmaki, fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum, kuma ku tsallake iyaka kamar irin yadda ya tsallake iyaka akan ku. Kenan wanda ya kawo muku farmaki ya tsallake iyaka na waɗannan watanni masu alfarma, to ya halatta ku rama, kuma ku tsallake iyakar waɗannan watannin masu alfarma da aka haramta ku yaƙi a wuri kaza ana buƙatar malamai don su yada addinin musulunci. Wuri kaza a cikin gari kaza yana da buƙatar a ɗauki adadin malamai, a ɗauki adadin ɗalibai, a tura su su karantar da al'umma tauhidi, su karantar da al'umma addinin musulunci. Amma za ka iske galibi ba wannan muke ba. Kuma wallahi ka bincika hatta nan cikin ƙasashenmu, hatta nan cikin ƙasanmu, akwai garuruwa da yawa da ake buƙatar a tabbatar da tauhidi. Ba ma wai a ƙara karantar da su ba, a'a, amma shayo su daga addinin musulunci, a cirato su daga kiristanci, a cirato su daga addinin maguzanci, a hiddo su daga bautar wani Allah. Nan a cikin ƙasarmu na sha baku labari, akwai garin da cikin Niger, gari guda da zaka zuwa ka iska duk kirista na, ba musulmi ko guda. Wannan bayani ina sha furta shi. Gari ne guda zaka zuwa ka iska ba musulmi ko guda cikin shi. Cikin ƙasarmu ta Niger, ƙasar musulmai, ko ka zo wani gari ka iske da musulman da kiristocin daidai daidai ake, ko ka zo wani garin ka iske kiristocin sun yi musulmai yawa. Wallahi akwai garuruwa haka. Jiya jiya akwai wani dan uwa da muka sanya shi ya zamanto ɗaya ne daga cikin mutanen da ke karantarwa a cikin wani gari da yake nan cikin yankin Maradi. Tunda kullum muna sha ba da misali, wannan yanki ne da yake buƙatar a ce an tura malaman da ke karantar da al'umma a cikin wannan yanki. Cikin wannan gari, wannan yanki, akwai wani gari da ake ce ma Isu. Gari ne Isu. Masu har mai garin garin, ina jin shekaran jiya mai garin garin ya musulunta. Shekaran jiya mai garin garin ya musulunta. Mai garin kirista ne. Kuma kun san da cewa asalinsu musulmai ne. Sun samu tarihin zakkuwa su koma kiristoci lokacin da an ka samu wata matsala ta wani abu da ake ce ma Yar Bahari. Wata yunwa ce da an kai, Yar Bahari ake ce mata, wani suna ne da ake kiran wannan yunwa Yar Bahari. Musulmai ne zalla, amma sai aka samo kiristoci suka kawo musu ɗauki wannan yanki.
Suka kawo musu taimako, suka kawo musu abinci, suka gina musu riyoji, suka tallafa musu, sai suka mai da su Kiristoci. Dama musulmai ne, amma musuluncin kahe babu ne. Ana musuluncin ta hanyar suna, ana musuluncin ne ta hanyar baki, ba tare da an san ƙa'idodin shi ba. Tunda mutunan da ya kwankwaɗi sunna, mutunan da ya san addinin musulunci, ya ji daɗin shi, ba yunwa ba, ko yanke shi za a yi gunduwa gunduwa, ba zai bar addinin musulunci ba. To kaga mutunan da zai yi ridda shi bar addinin musulunci saboda yunwa, ka san cewa bai san ma ma'anar menene musuluncin ba, bai sani ba. Wanda ya san hakikanin musulunci da daɗinsa, har abada ran shi zai iya hita ba zai bar addinin musulunci bale yunwa. To hira da muka yi da waɗannan mutanen, sai suka ba mu labarin dalilin kiristancin da ya shiga cikin yankinsu. Waɗannan taimako da aka kama waɗannan bayan Allah, sai su koma Kirista. Sai ya zamanto cewa sai ka samu gari biyu, gari uku, duk Kiristoci ne, da mai garin garin da ɗiyansa da jikokinsa da dukkanin al'umma garin sun koma Kirista. Mai garin garin na Isu, shekaran jiya 3 ne ko 4, 4 ga watan Ramadan ko 3 da watan Ramadan ne ya musulunta. Ya yi bayani har sai da ya sanya maganarsa da shiga musuluncinsa, dan ma a ce munahuci ne ko an kama taimako ko wani abu ne yasa, sai da ya yi magana cikin audio, ya yi magana cikin salula, aka ɗauki bidiyon shi da muryar shi. Ya ce dalilin da yasa zai yi haka ba wai tilasta shi aka yi ba. Ya ce dalilin da yasa zai yi haka saboda su suna da group ta Kiristoci da fastoci da suke da group da suke yada kiristancinsu a cikin waɗannan yankuna, da kuma waɗanda suke zakuwa daga Najeriya suke kawo wannan tallatar da addinin Kiristanci. Ya ce dalilin da ya sa haka dan a tura cikin waɗannan gurufofin su waɗannan masu gidajen nasu da ke kawo musu tallafi, da ke kawo musu taimako, dan su shi murya shi kuma su gan shi kirikiri gashi cewa daga yau ya zama musulmi har abada, har duniya ta tashi. Haka ya furta. Kaga musuluncin shi na mine ne? Na gaskiya ne, babu munahuci ciki. Gashi ya bayyana, ya yi bidiyo. Ba dan babu lokaci ba da zan samu ku sautin shi kuji irin maganganun da ya kuma shi ya ce ba tilasta shi aka yi ba. Aka ɗauke shi bidiyo yana arwalla, ya yi wanka, har ya yi sallah cikin masallacin Juma'a, kuma ya yi magana ya ce suna son a gina musu masallaci cikin wannan garin. Wanda alhamdulillahi da akwai wata ƙungiya da muka samu ta Larabawa da ta gina makaranta da masallaci 13 a cikin wannan yankin. To su da aka zo za a yanka musu, za a yi musu wannan masallacin, shi da kanshi ya ce ba su so, saboda su ba musulmai ne ba, ya ce ba su so. To amma sai gashi yanzu ya dawo yana cewa shi na buƙatar a gina musu wannan masallacin cikin wannan gari. Shi ya ce ba su so, muka ce za a gina, ya ce ba su. Muka ce a gina saboda akwai ɗaiɗaikun musulmai cikin garin, ya ce su ba su, duk wanda gina musu masallaci sai sun kai mai farmaki. Amma sai gashi yanzu ya dawo yake cewa dan Allah a gina musu masallaci. Kuma alhamdulillah aka samu yanzu wani bawan Allah da yake cewa azumin ga bai karewa face ya gina musu masallacin Juma'a da makaranta ta karantar da mutane. To kun ga abin da inda ake so a sa dukiya. Yanzu daga cikin malaman da ke karantarwa cikin wannan garin, cikin waɗannan yankuna, saboda ƙauye-ƙauye ne, sun kai ƙauye 30 da wani abu cikin waɗannan yanki. Shekaran jiya muke magana, ɗaya daga cikin malaman da muka tura waɗanda suke karantarwa cikin waɗannan yankunan yake cewa sun zo cikin wani ƙauyen da akwai musulmai. Shi ƙauyen ba Kiristoci ke da kwai, musulmai ne shi ƙauyen, amma asalinsu ba su taɓa azumi ba. Bana ne da ya zo suka yi nasiha suka karantar, bana ne sama da mutum 150, bana ne azuminsu na farko da za su fara yi. Amma musulmai ne fa, ba su taɓa azumi ba sai bana. Kuma banan ma cikin 'yan kwanakin gani an yi ma azumi guda huɗu ko guda biyar. Shekaran jiya ne da ya je aka yi musu nasiha, aka karantar da su da rukunan musulunci da tauhidi da komi, aka ce musu ai akwai azumi shi ma wajibi ne. To bana ne za su fara azumi, bana ne za su fara. To kaga inda ake buƙatar a taimako, a taimaka ma al'umma, za ka yi mamaki, ka bincika ka gani, wallahi za ka yi mamaki. Akwai su suna nan yanzu suna ta musulunta afuwajan afuwaja. Kuma menene? Taimako ne ake so fa, taimako ne. To amma za ka iske ga inda ya kamata a taimaka ma addini, mu ba za mu yi haka ba. Allah ya ba mu dukiya, gasan mu wurin sayan mota, Gasanmu wajen gina gidaje, gasanmu wajen yin kaza, wajen yin sutura, ɗinka kaya, shine gasanmu. Allah ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku je wa kanku zuwa ga halaka ta yin talauci, ta kin taimaka ma addini. Kuma wannan wallahi ya shahe kowa ne, ya shahe ka, ya shahe ni. Kada mu ɗauka sai masu kuɗi, sai minister, sai shugaban ƙasa. Su haƙƙinsu yana da girma saboda su Allah ya ba dukiya, abin nasu yana da girma sama da mu. Amma wallahi hakkai kai da kake saurare na, wallahi hakkai wannan haƙƙi ne gare ka, hakkai wannan abin ya shahe ka. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku Shehu kanku cikin halaka. Abinda wannan aya take nufi kenan. Nan at-tahluka ba ana nufin an ta wurin yaƙi ba, kamar yadda su waɗannan tabi'ai, waɗannan daga cikin sahabai, yadda suka yi mummunan fahimta, suka ba wannan ayar ma'anar da ba ita ba, cewa ai jeho kai cikin halaka shine in an ta wurin yaƙi ka jeho kanka cikin kafirai inda ka san an fi ƙarfin ka. Wannan addini ya ba mu dama, an ba da dama kana iya sadaukar da rayuwarka saboda ka tsiratar da wasu al'umma na musulmai. Wannan ya gabata, tarihi ya nuna a cikin sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ga wata tawaga ta zo ta kafirai, suna ɗauke da wasu makamai, suna ɗauke da wasu abubuwan da ai akwai lokacin da aka tai wurin yaƙi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a za a tai a kai farmaki, aka iske waɗannan kafiran sun sanya ganuwa, sun kewaye garinsu da gina, sannan kuma suna da wata ƙofa ta shiga garin. Da buɗe ƙofar nan, duk yadda kuka yi, ba lokacin yanzu ne bale a ce a samu ƙofar bomb ko a samu wata wani abu da za, duk yadda kuka yi ba za ku buɗe wannan ƙofa ba. Kuma gashi an kafar maki. Akwai ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo ana so a shiga, an buga a buɗe wannan ƙofa, ƙofa ta ki buɗewa. Yanzu sai ya ce a yi mazuzuwa. Kun san zamanin su in ana so a jeho wani duci, an ta jeho duci na wani abu ne suke yi a wurga, sai a aza duci, wani babban duci, a kunna mai wuta, sai a juya, a juya, juya, a tulla shi, sai shi hada cikin garin. To shi cewa a yi mazozuwa da shi, kun san menene shi? Shiga cikin wannan tarkon da ake halbawa, kuma cikin garin da za a jewa shi kafirai ne wasu na nan dubbai, kowane da makamansa, suna shirin dama a buɗe kowa a horga a gami. Ya ce a halba shi ciki. Kusa a halba shi saboda mi? Dan shi samu shi buɗe wannan ƙofa, sabai su shiga. Kun san ko ya ɗauko ta da faɗi ko? Saboda sabon jarumai ne, ba mu ne ba ne yanzu da adda tsoro da faɗuwar gaba. Ai shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ya zaɓe su ne, ya zaɓe su ne dan su kasance sahabba Annabi. Sai da ya duba ya ga suwa suka dace su zamanto sahabba Annabi, Allah ya sanya sahabbai su zamanto su ne sahabba Annabi. Ai shi yasa Allah ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah. Ai a wannan wurin sai Allah ce ashidda'u mi alal kuffar, sai Allah ce mi ruhama'u bainahum. Kai kana ganin da yanzu ne a ce a ta yaƙi, ai na san ashabul uzur za su yawa, tunda ai Allah ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. To ka san da kowa zai dora maka ne rashin lafiya, wani zai ce masassara, wani ce tension, wani ce ilsar garai, za ta yi wurin yaƙi, yaƙi nan da wahala a ta shi. To amma ka ji sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam su yadda suke mazaje ne, ya ce a wurga shi, kuma aka wulla shi, aka jewa shi. Sara ana sara ta, ana suka ta, shi yanzu ba ƙoƙarin ramawa ba, ƙoƙarin kashe su yake ba, mi ƙoƙarin me yake yi? Ƙoƙarin shi buɗe wannan ƙofa, ƙoƙarin shi buɗe wannan ƙofa, shi buɗe wannan sakata, wannan kuroshe da aka samu ƙofa, shi buɗe ta. Kuma wallahi sai da buɗe ta, amma ya sha mashi. Shi yasa sahabin da ya rawaito wannan ce suka da mashi da sara sama da 70 ga jiki ne aka samu, sai da yayi jiya ta watanni kafin shawarki, amma sai da buɗe aka kutsa. To kaga inda an kashe shi wannan wuri ya mi ya shahada, duk da ni ya ce a jefa shi ne. Kaga wannan ba za ka sanya wannan aya ba ka ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Abinda ake nufi ma in wannan ma'ana za a ɗauka shine abinda ka san kashe ka zai, sai ka jefa da kanka. Kamar yanzu a ce in mutum ya sha poison shina mutuwa, sai ka ce bari ka gwada. Kaga yanzu ka jefa kanka mi cikin halaka, an gane ko? Ka ce bari ka gwada ka gani, an ce asidi na kashe mutum, sai ka ce bari in sha rabin litar in gani. Kaga ka kashe kanka ko? Abinda ka san an ce waya kaza, tension kaza gare ta, kana taba ta mutuwa za ka yi, sai ka ce bari ka taba ka gani. Kaga wannan ka jefa kanka mi cikin halaka.
To wannan aya abin da take nuhi shine wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jeho kanku zuwa ga halaka, bi ma'ana kak ku zamanto ana son a taimaka ma addini, ga wani wuri da ke buƙatar taimako, sai kowa shi taushe bakin aljihun shi. Ana son a taimaka ma addini, addini na son taimako, kowa lalaba zai yi, ina sauran canjin nan da ya so buhun shinkafa, ina canjin nan da ya ci goro aka ba shi canji, ina canjin nan da ya so sikur ko ya so hakin shayi, yar dala 5, yar dala 10, yar dala 20 wadda ke gare shi dan sauran ragowa, shine zai sa cikin kiskin masallaci, shine ana buƙatar taimako zai sa. Kadiba rajuma, idan an zo masallaci, wani zai zo masallaci ya ce a bashi canjin dala 5 5, 20 zai ba da, ya ce a bashi canji, ya ce dala 5 5 yake so gida biyu, dan ya zo cikin masallaci shi jewa ta ce kwacab, ya zo cikin masallaci shi jewa ta ce kwacab, dala 20, dala 10 10 ko dala 5 5. Shi yasa abin tausayi, duk lokacin da aka ƙara juma aka hwashi aka zube keskin masallaci, abin da za ka fara gani menene? Dala 5, yar baka 10, dala 20. Da wahala kashe mutum ya jiwa baka shi kukan menene ba. Takardu ba a jewa takardu sai mi sai zato. Kuma wallahi waɗannan abubuwa su ne abin da muke da su ne abin da za su amfani mu ranar tashin kiyama. Duk gidan da ka gina, duk kayan da ka ɗumka, duk motocin da ka sayi, duk abin da ka yi, wallahi nan za ka barin su. Yadda ka ga in mai haya ya zo, kana da gidan haya, ka ba da kilo ya shiga, wata ran zai yi tashi bar wannan gida, wallahi haka kai ma duk gidajenka, duk motocinka, haka za ka taya ka bar su. Yadda ka zo ka iske su, wallahi haka za ka koma ka bar su. Dama ita duniya, duk abin da ka zo ka gani naka ne ko ba naka ne ba, wallahi haka za ka koma ka bar shi, ko ka so ko baka so ba. Ba mai gidan da zai mutuwa a tai da gidan, a gama da gidan, a tai a turbude shi. To amma waɗannan ayyuka da muke gani, waɗannan abubuwan da muke taimakawa, wallahi su ne namu, su ne in mun mutu su ne za mu tahiya da su. Waɗannan abubuwan da muke badawa, dala 5, dala 10, dala 4, suna da kyawu ga mutumin da yake su ɗaya ne gare. Amma ina da jikka 100, ina da jikka 200, ina da miliyan kaza, a zo buƙatar taimako in ɗauki jikka 2 ko jikka 3 in ba da, wallahi ban kyautata ba, wallahi ban kyautata ba. Ina da miliyuka, Allah cewa la yunfiqu zu sa'ati min sa'ati, kowa shi ciyar daidai gwargwado ne. Ina da dala 20, dan na ɗauki dala 5 na ba da taimako, wallahi na yi ƙoƙari. Amma ina da miliyuka, ana buƙatar taimako, in ɗauki dala 20, in ɗauki dala 100 in ba da, wallahi baka taimaka ma addinin Allah ba, baka taimaka ba. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Haka Allah ya ce, kowa mai akwai da yawa shi ba da da yawa, mai akwai da kaɗan shi ba da da kaɗan. Allah yake cewa wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar dan ɗaukaka karmar Allah, ku ciyar a cikin addinin Allah. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka ta rewa. Na at-tahluka shine muka ce mi rewa ake nufi. Allah yake cewa wa ahsinu, ku kyautata, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son mutane masu kyautatawa. Allah yana son masu kyautatawa cikin dukiyoyin da Allah ya ba su. Allah yana son masu kyautatawa cikin ayyukansu da halayyarsu. Allah yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah madaukakin sarki sai ya koma ɓangaren kuma abin da ya shahi aikin haji da umara. Bayan an faɗakar dangane da abin da ya shahi Ramadan da irin ladubba da alkhairan da ke cikinsa, Allah maɗaukin sarki sai ya sanyo magana kuma kan roƙonsa da dagiya a cikin roƙonsa a cikin wannan wata mai albarka. Allah kuma sai ya yi magana kan abin da ya shahi yaƙi da ladubbansa da ya kamata a fuskanci maƙiya da irin lokutan da yake haramun ne a yaƙi a cikinsu. Allah sai ya jaya wannan magana. Allah sai yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjinku da kuma umara lillahi, saboda Allah kadaya. Ai wa atimmul hajja, ku cika ayyukan aikinku na hajji, kuma wa atimmul umrata, kuma ita ma umra ku cika ta, ku cika umarku, ku cika aikin hajjinku lillahi, saboda Allah kadai. Aikin hajji, Allah nan na faɗakar da mu cewa ana yin shi ne dan Allah. Yin umara ana yin shi ne dan Allah. Kakka ta yi hajji dan alfahari, kakka ta yi hajji dan a ce ma wani, kakka ta yi hajji a gani ga cikin, kakka ta yi hajji dan a ce ma wani. Saboda mi za ka?